Masu kallonmu, barkanmu da dawowa. A yanzu ina tare da Malam Salisu Garba Ahmad, jami'i daga asibitin Murtala, don tattaunawa akan matsalar shaye-shaye da kuma shan miyagun ƙwayoyi. Malam Salisu, barka da zuwa.
Barkanki dai.
Yawwa. Malam Salisu, wannan matsala ta shaye-shaye tana cimma al'umma tuwo a ƙwarya matuƙa. Me yasa matasanmu, musamman ma na nan arewacin Najeriya, suka yi ta'ammali da yawan shan kayan maye da kuma kayan barasa?
Ina ganin kafin mu shiga me yasa matasa suke ta'ammali da kayan maye da miyagun ƙwayoyi, ya kamata mu ga cewa wane irin ƙwayoyi ne suke amfani da su domin su ga cewa sun yi maye. Da farko dai za mu ga cewa idan aka ce shan miyagun ƙwayoyi, za mu kasa su kusan kamar rabo gida shida. Da farko akwai ƙwayoyin da suke amfani da su, wasu dangin ƙwayoyi ne wanda an yi amfani da su za ka ga suna watsakewa, ma'ana su ji ƙwaƙwalwarsu ta watsake, su ji garau. Da kuma wasu nau'in ƙwayoyi na biyu waɗanda su kuma ana amfani da su ne domin a ɗauke raɗaɗin ciwo a jikin ɗan adam yayin da ya samu ciwo ko kuma yake jinya. Sai kuma wasu ganyayyaki da suke yin amfani da su wanda tsirrai ne, a cikin tsirran akwai kayayyakin da suke saka wato maye a ciki, sukan yi amfani da su. Zaka kama irin su ƙwayoyin ganyen wiwi, irin su ganyen zakami, za ki ga matasa suna amfani da su domin su ga cewa sun samu gusar da hankalinsu da dai sauransu wajen kashi shida.
Suna amfani da shi.
To abin da kuma za mu iya cewa yakan kawo matasa su dinga ta'ammali da waɗannan ƙwayoyin, za mu iya cewa na farko wasu sukan samu a kansu ne a cikin wani hali wanda yake iya jefa su a cikin wannan lamari na shaye-shaye. Misali kamar ko za mu iya cewa mutum ya samu kansa a cikin wani hali na ɓacin rai ko kuma na rashin abin da yake nema ya samu bai samu ba, yana ganin cewar yana cikin damuwa, sai su yi amfani da wasu ƙwayoyi domin su gusar da hankalinsu. Wasu kuma sukan yi amfani da ƙwayoyin ne yayin da suka je suka ɗau magani. To idan ya kasance cewar sun yi amfani da waɗannan magungunan ba bisa ƙa'idar yadda aka ce su yi amfani da shi ba, shi ma yakan iya sawa su yi amfani da wannan su samu kansu a cikin halin maye, wanda idan sun ji daɗin waɗannan magungunan kuma sai ki ga sun ci gaba da amfani da su. Wanda za ki ga cewar abun baƙin ciki ne a gari kamar Kano, za ki ga mutane suna yawo da ɗan kwando haka, suna yawo suna sayar da magunguna, wanda waɗannan suna ɗaya daga cikin mutanen da suke harhaɗa musu duk wani nau'in ƙwaya da suka ga cewar yana ɗaya daga cikin waɗancan ƙwayoyi da na ambato, sai su ba su domin su samu kansu a cikin wannan mayen. Da kuma wasu magunguna kamar irin magungunan da ake amfani da su na tari, za ga cewar yawanci idan mutum yana tari za ki ga cewa ya fi samun sa da daddare. To a cikin maganin tari akwai sinadarin da yake iya sa mutum ya yi bacci. To shi ma sukan sha wannan maganin tarin fiye da ƙa'ida domin su samu kansu cewar sun samu bacci. Daga nan kuma sai ki ga mutum ya saba, jiki ya saba, ba zai iya haƙura da wannan maganin ba, sai ya sha shi a duk lokacin da ya ga cewar yana cikin wani hali.
Saba. Na maye kenan. To shi wannan shaye-shaye da kuma amfani da ƙwayoyi na miyagun ƙwayoyi, wace illa take yi wa shi wanda yake sha, sannan kuma wace illa take ma al'umma gaba ɗaya?
To na farko bari mu fara da shi kansa mai shan ƙwayar. Akwai illoli matuƙa da gaske. Za ki ga cewar na farko wanda yake ta'ammali da mayagun ƙwayoyi, za ki ga cewar da kin gan shi ma za ki ga cewar mutum ne ba natsatstse ba. Za ki ga cewar yanayinsa, kamalarsa ta gushe, kwarjinin shi ya gushe, sannan uwa uba hankalinsa shi ma ya gushe. Ba zai iya ma'amala da al'umma kamar yadda ya kamata a ce ya yi mu'amala da al'umma a matsayinsa na ɗan adam ba. Sannan kuma su waɗannan ƙwayoyin kuma sukan illata wasu wato nau'o'in sassa na jikinsa.
Kamar misali wanda yake shan ƙwayoyi haka, zaki ga cewar ba sa rabo da ciwo na hanta. Domin hanta wani abu ne wanda duk abin da ka ci, ko da ruwa ne, sai ya bi ta hanta ta tace shi da sauransu. To idan suna shan wannan miyagun ƙwayoyin, sukan yi wa ita hantar illa. Sannan kuma idan muka ɗauko cewar kusan su al'umma, za mu ga cewar kowane ɗan adam yana da gudunmawar da ya kamata ya bayar a cikin al'umma. To idan ya samu kansa a cikin wannan shaye-shayen muggan ƙwayoyi, to kin ga kenan wannan gudunmawar da ya kamata ya bayar wa al'umma a matsayinsa na ɗan adam, kin ga babu ita kenan.
Ba zai iya bayarwa gaskiya.
Kin ga kenan na farko shi kansa ba zai taimaka kansa ba, balle ya taimaki ita kan al'ummar.
Al'umma.
Misali kamar kika sa yaro a makaranta, kina son cewar yaron nan ya fito daga makarantar nan da kyakkyawan sakamako domin ya tura gaba, daga gaba kuma ya zama cewar kamar yadda ake cewa yara manyan gobe ko kuma shugabannin gobe, ya kasance ya zama shugaba na al'umma, wanda shi wanda yake wannan shaye-shaye ba zai kasance ya fada cikin waɗannan mutanen da za su zama cewa shugabannin al'umma ba. To kin ga kenan ta nan su kansa ya yi wa al'ummar rauni, kasancewar bai tsaya ya yi wa kansa faɗa ba, ya faɗa harkar shaye-shaye.
Gaskiya ne. To ita wannan matsala da ta addabe mu, ta yaya za a shawo kanta ko kuma ta yaya za a kawo raguwar afkuwar irin waɗannan matsaloli?
Hanyoyin gaskiya za mu iya cewa suna da ɗan dama. Idan muka ɗau yaro haka, akwai wani abu da ake cewa cycle. Da'ira ta farko da ta kewaye shi shine mahaifansa, ma'ana iyayensa. Shine garkuwarsa na farko wanda ya kewaye shi. Da kin ga kenan a nan iyaye ya kamata su taka rawa sosai, rawar gani, su ga cewar 'ya'yansu da Allah ba su amana wajen tarbiyyantar da su ba su bari sun faɗa cikin waɗannan harkoki na shaye-shaye da miyagun ƙwayoyi ba. Tunda za ki ko bature idan ya magani ya ce maganin nan kada ka bari wajen da yara za su taɓa.
Yara za su gaskiya.
Ko kuma ki rubuta maganin nan kada ka sha ba tare da likita ya ce ka sha ba. Ko kuma maganin nan kada ka sha fiye da yanda likita ya ce ka sha. Ko kuma maganin nan idan ka sha ka ji wani abu saɓanin abin da ya kamata magani ya ma, ka sake tuntuɓar likita.
Cin ka sha.
To kin ga kenan garkuwa na farko shine iyaye su tabbatar cewa 'ya'yansu nan da Allah ya ba su kiwo ba su faɗa cikin wannan ba.
Likita.
Sai kuma garkuwa na biyu wanda ya kewaye shi shine al'ummar da yake tare da su. Kin ga kenan al'umma ya kamata su tashi tsaye su ga cewar yaran da suke unguwar ba su faɗa cikin wannan hali na shaye-shaye ba. Sannan kuma su waye suke sayan musu da waɗannan ƙwayoyin kayayyakin mayen? Idan muka gano kuma sai muga cewa to su waye suke da hakkin da za mu haɗa su, ma'ana wace hukuma ce take da haƙƙi mu haɗa su da waɗannan waɗanda suke sayarwa. Domin idan babu mai sayarwa ba za ka samu mai saye ba. Duk da cewa za ki ga cewa suna yi a ɓoye. Kuma abin da zai baki mamaki, za ki ga cewar idan kika shiga cikin al'umma da dama sai ki ga cewa abin mamaki shaye-shayen kamar kusan nema yake ya bar maza ya koma kan mata. Abin mamaki.
Amma kamar yadda ka ce yana neman barin kan maza ya koma kan mata. Ko me yasa, ko akwai dalilai da suke haifar da hakan?
To dalili kamar yadda na zanta da al'umma da dama, sai wasu daga cikin mata suke gaya mun cewar yawancin abin da yake faruwa shine magungunan nan da ake amfani da su a yi maye, za ki ga cewa yawanci asalinsu magunguna ne da suke sa bacci. Idan kuma mutum zai dinga samun bacci a koda yaushe, za ki ga cewar sai a ce ai ya samu hutu, sai ki ga mutum ya ɗan fara ƙiba yauwa. Sannan kuma su matan sun yarda cewar wai su maza sun fi son mata masu ƙiba ba kaman ramammu kamar ni ba. To wannan ya sanya cewar su waɗanda suka samu kansu cikin wannan halin shaye-shayen sukan yaudari sauran 'yan uwansu mata kan cewar ki amfani da wannan maganin, wannan maganin zai sa ki yi ƙiba domin ki ba mijinki kwarjini da sauransu da sauransu. To wannan ya taimaka wajen mata suka faɗa cikin shaye-shaye. Da sukan sha wasu ƙwayoyi ne, ba zan iya faɗan sunan ƙwayar da suke amfani da shi ba, su dinga bacci. Daga baya kuma wani zamani ya zo suke amfani da maganin tari.
Nau'in maganin tari daban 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 daban. Har ta kai kuma sukan yi amfani da wata nau'in ƙwaya, za ki ga cewar da sun buɗe baki sai ki ga harshen su ya koma ruwan bula. Wata ƙwaya ce da suke sawa suke tsotsa. Ba wai ina cewa wai a'a mata, a'a. Ina nufin cewar abun mamaki yawanci an fi sanin maza da haka ɗin, amma idan ka ga mata sun fara runguma wani abun, to abun kusan abun tsoro ne matuƙa da gaske.
Eh, gaskiya haka. Abin tsoro ne To Malam Salisu, a ƙarshe wani kira za ka yi wa matasa da kuma 'yan unguwa da kuma shugabanninmu, don ka ce haƙƙin yana kan kowa da kowa kenan?
Ƙwarai da gaske. Da farko dai su matasa su sani cewar ya kamata duk abin da za su yi su tabbatar cewar sun yi abin da za su gina rayuwarsu, ba abin da za su rushe rayuwarsu ba. Wanda ya samu kansa a halin shaye-shaye kamar yana rusa rayuwarsa ne. Domin wanda ya rushe tunaninsa, kin ga kenan ya rushe rayuwarsa, ba zai tunanin me ya kamata in yi domin in taimaka kaina ba. Shi yasa za ki ga cewa yawanci wanda suke shaye-shaye suna nan a ba su, su je can a ba su, su je can a ba su, in ba a ba su ba su zaga. Sai ki ga cewa 'yan uwansu, abokanansu waɗanda suka taso tare, sai ki ga sun tsere musu. Ma'ana shi ya tafi ya je ya yi karatunsa, yana aikinsa da iyalinsa da sauransu. Shi kuma ya tafi yana shaye-shaye, hankalinsa ya gushe, sai dai ya bi nan ya bi nan ya maula a bashi.
A bashi.
Eh, wannan shine na farko. Sannan kuma su kansu su ma iyayen ya kamata cewar mu dinga lura da tarbiyyar 'ya'yanmu. Waye abokin ɗana? Daga ina ya fito? Ina ɗana ya tafi? Yaushe ya dawo gida? Sannan mu dinga jan 'ya'yanmu ɗin a jiki, mu ga cewar shin suna cikin wata damuwa? Domin wani sa'in za ki ga cewa yaro ya faɗa cikin wata damuwa, wadda damuwa idan da uwarsa ko mahaifinsa zai ja shi a jiki zai iya gaya masa cewa ni fa baba ga abin da yake damuna. To amma saboda rashin janyo su a jiki sai ki ga cewa damuwa har ta tasiri a jikinsu. Har su samu shawarwari daga abokanansu cewar ai idan ka ji abun nan kawai sha wannan abun kawai za ka ji kawai kaman ba wani abu da yake damunka. To kin ga kenan hakkin iyaye ne su tabbatar cewar yaransu suna cikin walwala ko a'a suna cikin damuwa. Me yake damun su? Gaya mun. Ai kaza da kaza yake damuna. Sai ai maganin cikin lokaci ba sai yaro ya faɗa cikin wani hali na daban ba. Sannan su al'umma su ma su tabbatar cewa yaran da suke taruwa suke yin majalisa, me ake a majalisar? Sannan kuma mu guji barin kangwaye. Mutum ya zo ya buƙatan kango, an haura an je ana shaye-shaye da sauransu da sauransu. Sai a sanar da hukuma cewar wannan kangon fa haɗari ne ga mutanen unguwarmu domin yara suna tsallaka a ciki ba mu san me suke yi ba. Kuma idan aka ga cewa ɗan wane zai lalace, kada ka ce wai ai in na gaya wa mahaifinsa kamar zumunci ko wani abu zai abu na. A in dai haka tabbatar samu wani ka ce ina ganin fa ya kamata wane ka kula da abun nan domin muna ganin wasu sababbin abubuwa a tare da shi. Kin ga kenan a nan al'umma ta taimaka wajen taimakawa iyaye gano halin da ɗansu ke ciki.
Sai yake.
Sai kuma uwa uba hukuma ta tabbatar cewa waɗanda suke sayar da ƙwayoyi hukuma ta yarda da su sayar, kuma wane irin ƙwayoyi suke sayarwa. Waɗanda suke yawo da shi a cikin baka a tabbatar cewar an fitar da jami'an tsaro waɗanda za su dinga kama su, wanda na san ana yin haka ɗin. Sannan kuma waɗanda suka samu kansu a cikin halin maye ɗin, duk da cewa na ga kama a Kano gwamnati tana ƙoƙari wajen ɗaukar su ta je ta kai su wata makaranta ta tabbatar cewa ba su faɗa, ta tserar da su daga kan wannan yayin. Saboda na ga kamar mutum ɗaya, biyu, uku wasu sun kai kansu wajen wani ya ɗauke su ya kai su. To kin ga kenan idan aka haɗa kai gaba ɗaya da mu iyaye da al'umma da gwamnati gaba ɗaya sai mu ga mun shawo kan abun. Idan aka shawo kan abun sai ki ga cewar shaye-shaye a wannan gari namu mai albarka ko arewa gaba ɗaya ya zama tarihi.
Gaskiya mun gode ƙwarai da gaske da gudunmuwar da ka ba wa matasa a filin Matasa at 360. Da fatan in muka sake neman ka za ka amsa gayyatar mu.
Insha Allah. Alhamdulillah, na gode.
Mun gode.
Masha Allah.
To masu kallon mu, kun ji yadda ta kasance a hirar mu da Malam Salisu Garba. Ya warware mana zare da abawarta akan harkar nan ta shaye-shaye da kuma amfani da miyagun ƙwayoyi. Da fatan za a amfana.
Da shawarwarin da aka bayar wajen ganin cewa an shawo kan wannan matsala ta shaye-shaye wadda take addabar al'umma baki ɗaya. A nan kuma za mu ƙarƙare shirin namu na wannan mako. Sai mun haɗu a mako na gaba in Allah ya yarda, shirin namu na Matasa a 360. Amma kamun nan, ni Hafsat Usman nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa, a huta lafiya.